الله الرحمن الرحيم. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين، إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna Talata, 20 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 1444 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine daidai da 11 ga watan April, miladiya tana da shekara 2023. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, a wannan rana, ranar 20 ga watan Ramadan, ita ma rana ce mai ɗimbin tarihi. Kamar yadda aka sani, watan Ramadan wata ne wanda Allah Ubangiji ya fifita al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi, shine ya sa suna azumtarsa, kuma ya fifita shi da abubuwa da yawa. Daga cikin abin da Allah ya fifita shi da shi shine har ma akwai wani dare daga cikin dararen wannan a wata wanda ana cewa inda za a auna shi ne to ya fi wata 1000. Lailatul Qadri khairun min alfi shahar, ta fi wata 1000. To ita kuma wannan Lailatul Qadri din, duk da malamai sun tafi akan cewa an ɓoye ta a cikin dukkanin watannin shekara, amma kuma sai suka fi rinjaye akan cewa an fi kyautata zaton samunta a cikin watan Ramadan. Hakanan a cikin watan Ramadan din suka ce za a iya samunta a cikin kowane dare na Ramadan, amma an fi sa ran cewa za a fi samunta a cikin goman ƙarshe. Sannan aka ce kuma goman ƙarshen za a iya samunta a kowane rana daga cikin goman ƙarshe, amma an fi tunanin za a same ta a cikin mara, wato shine 21 da 3 da 5 da 7, waɗannan dararen da 9. To abin da ake tunani kenan an fi samunta a wannan lokacin. To kamar yadda Allah Ubangiji ya ɓoye waɗannan, ya kuma albarkaci watan Ramadan da waɗannan abubuwa da yawa a ciki, daga ciki har da kulawa da abin da ya shafi Alkur'ani. Yanzu da ba don Ramadan ba, za ka ga cewa inda za a riƙa haɗuwa ana yin darasin tafsirin Alkur'ani a kullum ko duk sati, to da da wuya ka ga mutane ba su ƙosa ba. Amma saboda wannan abun na Ramadan ɗin, sai Allah Ubangiji ya sa wa mutane kuma shauƙi na son karatu da shauƙi na son Alkur'ani, musamman dama An saukar da shi ne a cikin wannan watan. An ce daga a cikin wannan wata aka sauko da shi, aka kawo shi, aka taho da shi, aka kawo shi Baitul Ma'mur, Baitul Izz, aka ci gaba da rarraba shi kuma a cikin waɗannan kwanaki ko kuma sauran waƙa'i da ahdath tarihiyya da suke faruwa a cikin kowane lokaci. To a haka wunin shi ma yana da tarihi. Daga cikin irin tarihin da kwanaki na wunin Ramadan ya bar mana shine aka samu a cikin irin waɗannan kwanakin ne aka yi a Ghazwat Badr al-Kubra, yaƙin Badar babbar, wacce aka yi ta a 17 ga watan Ramadan. Shi ma mun ɗan tattauna akan irin abubuwan da suka faru a nan. To kuma daga cikin irin abin da Allah da ya keɓance mu da shi a cikin wannan wata na Ramadan kuma, sai ya sa kuma a irin wannan rana ta 20 ga watan Ramadan aka yi Fathu Makka, Alfathul Akbar au Alfathul A'zam. Allah dama ya gaya masa, ya ce: laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Wannan fathan qariba ɗin nan, wanda malamai suka ce shine inda Allah ya ce: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ya ce wa manzan Allah, mu ne muka yi maka fatahi, fatahi mabayyani. Wannan fatahu Makka, to a irin wannan rana 20 ga watan Ramadan manzan Allah ya shige ta. Amma dai kamar yadda aka sani, an ajiye azumi, kamar yadda muka ba da amsa a jiya, an ajiye azumi da aka fita Badar, haka an ajiye azumi da aka taho Fathu Makka. Manzan Allah ya taho kamar yadda muka faɗa a 10 ga wata, ranar 10 ga watan Ramadan, wannan ranar ce manzan Allah ya fito. A wannan ɗin da muka yi, darasin da muka gabata na ranar 10 ga watan Ramadan, mun faɗi dalilan da suka sa aka yi Fathu Makka. Dalilan da suka sa aka yi Fathu Makka, babban dalilin da shine jigo a cikin dalilan shine warware alkawarin da Ƙuraishawa suka yi bayan hudna ɗin da aka yi a yarjejeniyar da aka yi a Hudaybiya, a sulhul Hudaybiya. Suka warware ta. Manzan Allah duk da haka ya yi tarayyuf, wato ya yi dakaci a bisa ga halin manzan Allah da aka sani na baya yin gaggawa wajen ɗaukar hukunci ko yanke hukunci. Ya ce a aika a ji shin menene wannan abun. Dama manzan Allah ya faɗa, ya ce: ka anni bikum bi Abi Sufyana, kaman gani ga ku da Abu Sufyana ya zo, zai ƙara jaddada wannan alkawari din, ya kuma wa yazidu fil mudda, ya ƙara neman ƙari a cikin muddar da aka ɗauka ta huduna ɗin. Ya ce to, amma da ya zo sai bai faɗi irin ɗanyen aikin da suka taimaka wa Banu Bakar suka yi a Banu Khuza'a ba. Banu Khuza'a su ne mutanen manzan Allah wanda suka yi ƙawance da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi: abin da ya kawo ka kenan? Ya ce: abin da ya kawo ni kenan. Ya ce to shi kenan, sai ya ƙyale shi, bai ce komai ba, ya rabu da shi. Bayan ya gama wannan kewayen, saboda haka babban jigo na fita a je Fathu Makka, to an same shi ne sakamakon warware wannan alkawari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita ranar 10 ga watan Ramadan, a kwana a tashi, a yada zango a nan, a tafi can, a tafi can, a tafi can, har Allah ya sa ranar 20 ga wata na wannan wata da muke ciki na Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 8, wanda shine ya yi daidai da 10 ga watan Januwari, miladiya tana da shekara 630 daidai da hantsi manzan Allah ya shiga Makka. To amma kafin a yi haka, mun sani cewa kamar irin jiya 19 ga wata manzan Allah ya da zangon ƙarshe a Marru Zahran. Kullum ina gaya mana cewa a nan za ka ga wato wani irin ƙwarewa da manzan Allah ya yi amfani da ita Ta isar da saƙo kai tsaye zuwa ga zukatan masoya da makiya. Wato akwai hanyar da ake bi a isar da saƙo kai tsaye, wanda wannan abun dole saƙon tasirinsa ya fi aje a faɗa da baki. Shine lokacin da manzon Allah ya tsaya a Maru Zahran, sai ya ce, to kun ga adadin mutanen da muka taho da shi ya kai mutum 10,000. Dan manzon Allah ya fito da mutum 10,000 daga Makka, amma an ta harhaduwa, an ta harhaduwa. Shi yasa nake ce mana Hunain da mutum 12,000 manzon Allah ya fita Hunain. Amma waɗansu duka an ƙara yawa ne bayan an yi fathu Makka, saboda waɗanda suka zo suka harhaɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ya fita Hunaini da 12,000. Shi yasa suke cewa lan nughlabal yawma an qilla. Su kansu sahabbai sai da suka riƙa cewa in dai dan kankanta ne yau kan ba za a rinjaye mu ba. Shine inda Allah yake cewa laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce to a sai da kuka ji yawanku ya burge ku har kuna mamakin yawanku, wato kamar kun rudu da yawanku, amma sai gashi hakan kuma bai faru ba. A ƙarshe dai Allah ya ƙara aiko mala'iku, kamar yadda a Badar baku da yawa Allah ya aiko mala'iku, nan ma a Hunaini da abun ya cakuɗe sai Allah ya aiko kuma wasu mala'iku ɗin, wanda mun shafa faɗa su akan tarihin gazwatu Hunain. Don haka manzon Allah a nan wajen Amaru Zahran sai ce to tunda mun kai 12,000, kowa daga cikinmu ya hura a ci balbal guda ɗaya ya riƙe a hannunsa. Kowa ya zama yana da a ci balbal ɗaya kamar kendir ɗaya, amma irin wannan fitilan nan ai ina jin nan ma ai a ci balbal ake ce mata ko? Aha, to haka haka take, aka hura ta. Saboda haka duk cikin dajin inda aka yi zango daga ko ina hangowa hasken wutar ake. Saboda haka ka kalli wuta a ci balbal yadda take yi, amma guda 12,000. Yayin da wasu suka ce a'a wai ice aka ce kowa ya ɗauki ice ya hura ya haka ya riƙe shi, amma icen ba ya zama garwashi ba, yana yin babalniya haka zai ya riƙe shi. To kaga a ɗaga ice guda 10,000 na mutum 10,000 a cikin daji, dokar daji, kaga za a ga nisan wannan abun da nisa da yawa. To wannan abun shine ya fara firgita mutanen Quraysh a Makka. Ya ake ciki ne wannan abu, me yake faruwa? Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a wajen, shi ne a wajen nan haka. Wasu na cewa a kai kabilar kaza ne suke yin toyi, ai lokacin fara aikin suka ce ya fi ƙarfin wannan, wane su da wannan abun aka zo aka yi. Saboda haka abin da aka so a isar a wannan saƙon na wannan aikin, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da shi. Na wannan zuwan da aka yi, razani ya zo musu a zuciyarsu na cewa lalle wanda ya tara irin wannan fitila kawai amma ta cika wannan dajin ya zama yayi haske haka, to ba san iyakacin yawansu ba. To bayan an wayi gari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya shiga. Amma kafin a nan, kar mu manta da abin da nake yawan ƙara maimaita mana a wannan lokacin, a irin haka ne wannan zaman da aka yi a Maru Zahran, shine Abu Sufyan bin Harb ya gangaro ya sadado, ya zo ce to shi dai yanzu bari ya zo ya gaya za a yi, wai al'amarin nan ba yanda za a samu wata hanya wacce za a dan daidaita a tsara a shirya, ba sai manzon Allah ya shiga Makka ba. Kwana 10 koko fiye da kwana 10 da suka wuce can fa ya je har Madina bai samu karbuwa ba, babu wata cikakkiyar amsa. Amma yanzu ga manzon Allah ya zo, zango ɗaya ya rage masa ya shiga, amma saboda ƙarfin hali irin na Abu Sufyan, amma ƙoƙarin da ake a gaya za a yi manzon Allah ya koma. Ya tashi ya je wajen Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abokinsa ne tun a jahiliya. Ya ce masa to kai ya za a yi? Ya ce ni abin da nake so yanzu ka kai ni wajen manzon Allah. Ya ce haka ne? Ya ce to bari zan kai ka. Abbas ya ɗauko ta a wannan ɗin alfadara ta manzan Allah, alfadari na manzan Allah ta macen, ya ɗauko ya goya shi a sama. Da aka zo ana ta gani sai ana cewa baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma akan abun hawan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma na bayan nasa dai Abu Sufyan ne. Waɗanda suka san shi sun san shi, su al'ansar ba su ma san waye Abu Sufyan ba su. Muhajiran su ne suka, aiko Abu Sufyan ne, Abu Sufyan ne, eh.
Waye Abu Sufyan? Ai baka, oh, Abu Sufyan nan da kuke ba mu labari, eh, shine yanzu. Ina za a je da shi wajen manzon Allah? A to a san da maga, a san za abu. To shine fa aka yi sauri aka je aka ga wa Sayyidina Umar. Sai masa, so Sayyidina Umar, gafa abin da ke faruwa. Ce ya aka yi? Ai mun ga Abbas ya goyo Abu Sufyan an nufi haimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can za su je a bashi haƙuri a koma. Ya ce a ba zai yi ba. Sai ya kada shi ma ya tafi. Ya tafi da sauri, da ya je ya tarar da sun riga shi isa. Ya shiga ciki ya tsaya. A nan ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki fuska ga Abu Sufyan. Abu Sufyan, yanzu har yanzu Allah bai sa ku gane cewa abin da nake kai shine gaskiya ba. An ce a wani wajen ya ce masa, amma ana laka an tashhada Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Har yanzu lokaci bai yi ba naka gane cewa ni babu wani Ubangiji sai Allah madaukakin sarki, kuma Annabi Muhammadu ni ɗin nan bawansa ne kuma manzansa ne. Har yanzu lokaci bai yi ba. A nan ne Abu Sufyan ya ce masa, to wallahi tun da ka zo da maganarka da ka ce la ilaha illallah, ya ce ba na shakku akan haka, na san ba wani Ubangiji sai Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda, sai Allah ne. Amma ya ce, amma da ka ce amma qauluka innaka rasulullah, ya ce amma da ka ce kai manzan Allah ne, amma haza, ya ce wannan kan fafin nafsi minha shay, ya ce wannan har yanzu a zuciyar akwai wani bashi-bashin wani abu a ran na in gane cewa, ya ce wai ya gane cewa ya yadda cewa manzan Allah manzan Allah ne. Manzan Allah ya murmushi, bai ce komai ba, ya ƙyale shi saboda haƙuri irin nasa. Ka gane cewa manzan Allah ya saba da irin wannan ɗanyen kan da maganganun da ake yi, an sha a yi a gabansa, baya cewa komai, sai dai ya murmushi ya ƙyale. To ai maganar mai magana ba za ta canza abin da Allah ya yi ba. Haka ne? Yanzu akwai maganar da za ta yi ai ta ma magana, ai magana, ni ɗin nan ta mai da ni baki? Akwai inda za ta yi ta mai da jikina, kalar jikina ya koma baki? Haka Allah ya yi, ina ce. Aha. Ko akwai yadda za a yi ta rage wani, ko yanzu akwai magana da za a yi ta magana a kai, ta yi a yi magana, magana dai kawai don magana ta fatar baki kawai ta sa in zo in kasa yin tilawa. A inda ne ki za ta tashi. Ka gani? To amma matsalar shine magana, mutum sai ɗauka maganarsa za ta iya yin wani abu a tsarin Allah. To su Abu Sufyan ma haka suka zo gaban manzo Allah, ya ce maganar ka ta biyu da ka ce kai manzo Allah ne, har yanzu akwai bashi-bashi a zuciyata akan haka. Haka aka gaya masa. Manzo Allah ya dariya, ya murmushi. A nan ne Sayyidina Umar ya miƙe, ya tashi yana ciri, ya ja takobinsa, ya ce amma wallahi lau uzila hazar ra'as la zala hadha shak. Ya ce da za a cire wannan kan, da wannan shakkun ya fita, shi ma da an cire shi. Manzo Allah, bari na sauke kan nan ya koma ƙasa mu ga ta shakku. Manzo Allah bai ce komai ba, Umar yana tabari. Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib yake cewa Umar, wannan abun fa ina jiya ka kar a zo fa ko ƴan ubanci ne yake nema ya jaka. Ya ce me ya ce? Ce ni gani nake da wanne daga cikin kabilar kuda baka zo ka azazzale haka ba. Ya ce wallahi ba haka ba ne, sanda ka musulunta na fi farin ciki da musuluncinka fiye da musuluncin babana. Ya ce ka san dalili? Ya ce saboda manzo Allah sai ya fi farin ciki da musuluntarka fiye da ta baban nawa. Haka yake ba. Suna girmama duk abin da aka danganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan gabar nakan tuna da wata riwayar hadithin nan na Tirmizi wanda yake magana akan cewa lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi rabon kyauta, ya fara rabon kaman salari, albashi na mayaka, da ya tashi bayarwa sai ya ba wa Usama ibn Zaid abin da ya fi wanda ya ba wa ɗansa Abdullahi bin Umar. Sai Abdullahi bin Umar ya zo wajen sai ya ce baba, na ga kayi rabon abubuwan da zaka bayar, amma salari din Usama ibn Zaid sai na ga ya fi nawa. Yace kuma ni na ga ba wani abu wanda ya riga ni, bai girme ni ba, bai riga ni musulunci ba, ba wani abu yake iya yi wanda ban iya yi ba. Yace amma ka ba shi fiye da nawa. Sai ya ce ka san dalilin da yasa na ba shi fiye da naka? Yace a'a. Yace saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son sa fiye da kai, kuma ya fi son babansa fiye da babanka. Nan ba maganar girma ba ne, ai Umar ne baban Usama ibn Zaid, Zaid ibn Harisa ne, bai kai Sayyidina Umar a musulunci ba, amma manzon Allah ya fi son Zaid ibn Harisa akan Umar. Haka kuma Sayyidina Umar din ya faɗa, yace manzon Allah ya fi son sa fiye da kai, Kuma ya fi son babansa fiye da babanka ni. Don haka shi yasa sai muka zaɓi soyayyar manzan Allah akan soyayyar mu kanmu. Haka ya ce. Ka duba sharhin da Al-Mubarakfuri yayi a wannan ƙarƙashin wannan hadisi akan magana haka. Akwai sahabin annabin da ya ga Muhammad bin Usama bin Zaid yake tambaya. Akwai wanda suka ce Abdullah bin Umar ne, ce wannan kai, wannan wane ne wannan haka? Aka ce ai wani yaro ne ya gan shi yana takama, ya kafa, ya ja kayansa yana jan kasa. Ya ce masa, waye wannan? Aka ce waye wannan? Aka ce, ya ce da kamar zai kira shi ne ko a yi masa magana ko a yi mene. Aka ce mashi ai da an gaya ma wancan da ya daina jan kayansa, da ya fiye masa alkhairi. Suka ce masa, akramakallah, ka san kowa? Ya ce Muhammad ne dan Usama ibn Zaid bin Harisa. Sai da ya jinjina, ya ajiyar zuciya da wani dan tsinke a gabansa, ya ja haka yana ja, sai ce ka amma wallahi law ra'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama la ahabbahu. Yace wallahi da manzon Allah ya gan shi da sai ya so shi. Haka manzon Allah yake son su. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya shafe shi, wannan abun kuma dada ya zama wani abu da daban muhimmi, ba a saka shi a cikin na sauran mutane. Haka yake. To shine fa ya ce masa, don haka a lokacin da ka musulunta na fi farin ciki fiye da musuluntar babana, saboda na san manzo Allah sai ya fi farin ciki da haka saboda kusancinka da shi. Ya ce amma Abu Sufyan ne, ka iya suna abubuwan da ya yi. To an ce a nan wajen bayan Sayyidina Umar ya faɗi wannan maganar nan, in an cire wannan wuyan takobi a wannan shakkun zai kauce. To sai aka ji wata murya can daga baya ta ce, mahalan ibn al-Khattab, bi a hankali ya dan Khattab, ai shirya a wajen Allah take. Mahalan ibn al-Khattab, fa innal huda bi yadillah, a wajen Allah take shiryar. To shine sai ya maida, sai kawai aka ji ya maida takobinsa a cikin gida, ya koma ya zauna yana huci ma. To a nan wannan abun shi ya karya Abu Sufyan. Waiwaya wadda zai sai ya ga ashe Bilal ne. Bilal wanda suke ba wa wahala, suke gana mara azaba a Makka, amma yau ga shi ya yi magana ɗaya duka jimla ba tafi biyu ba, ga fushin Umar ya kwanta. Sai ce wannan addinin naku musulunci ne, musuluncin nan naku addinin nan gaskiya ne. Ba zai yiwu ya zamanto a ce Umar yana fushi yana sababi wani mutum kamar Bilal ya yi magana daga zaune daga can inda yake kuma ya haƙura. Kai, wannan abun naku gaskiya ne. Ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na shaida ba wani fa sai Allah, ba wani ubangiji abin bauta sai Allah, kuma kai ne manzon nasa, na yadda yanzu kam kai manzansa ne. To bayan an yi wannan sai Abbas ya ce masa, ya Rasulallah, ka san Abu Sufyan mutum ne wanda yake so a ji sunansa, ya kamata ka nuna wani abu wanda zai gaya, zai nuna, zai alamta cewa fa Abu Sufyan yanzu ya zama ba ordinary mutum ba. Ya ce wannan abu mai sauƙi, ya ce ka sa a umarni a shela in za a shiga gari, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan ya amintu. Mutanen garin Makka suka ji ana ala man dakhala dara Abi Sufyana fa huwa amin, wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyana ya fake to ya amintu, wanda ya zauna a gidansa bai fito ya yi yaƙi ba ya amintu, wanda ya je masallaci ya amintu. Manzo Allah ya ce a wanda duk ya je jikin masallaci ko je jikin Ka'aba ya amintu, in banda waɗansu mutane guda huɗu, daga cikinsu akwai Abdullahi bin Abi Sarhi. Ya ce ko kun same shi ya ratayu da ɗakin Ka'aba, wannan labulan jikin ɗakin Ka'aba ɗin, ku kaso shi ku kawo min shi. Amma kafin mu bar nan, da tunda mun kawo wannan kisar Abdullahi bin Abi Sarhin nan fa, kaji manzon Allah abin da ya faɗa. Aka tafi, aka je, aka tafi neman sa, ashe ya fake wajen Sayyidina Usman ibn Affan. Sayyidina Usman ibn Affan ya kawo shi wajen manzon Allah. A shahararren hadisin da Abu Dawud yake ruwaya mana daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, yake cewa da aka kawo ana neman Abdullahi bin Abi Sarhi, yana daga cikin masu rubuta wahayi da a farko, sai ya ridda. Da ya ridda ya koma tare da kafirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mutumin kuwa wanda duk ya ga Abdullahi bin Abi Sarhi to ya ƙoƙari ya kaso mana shi.
Cikin maganganun da yake faɗa har cewa yake ai shi kansa ya san akwai guraren da shi ya ƙara su, ba Allah ne ya faɗa ba, saboda tsabar wulaƙanci da yake wai a cikin Alkur'ani. Shine manzo Allah ya ce to in an kama shi, ko da an kama shi yana manne da jikin ɗakin Ka'aba, a katso shi a kawo masa shi. Amma sai gashi ya je wajen Sayyidina Usman, da sun ga uwar bari malam sai su koma su fake da manyan mutanen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga Sayyidina Usman ya zo da Abdullahi bin Abi Sarhi. Aka daga kai aka kalle shi, a shine sai ya Rasulullah, na zo ne in sa ka kai mubaya'a da shi. Mubaya'a da shi kuma? Ya ce eh. Manzo Allah ya daga kai ya kalle shi, ya saukar da kansa. Manzo Allah, na zo ne ka yi mubaya'a da shi. Haka ya ƙara daga kai ya saukar da kai. Manzo Allah, na zo. Sai da aka yi sau uku. A ƙarshe bayan a ta hudun sai manzo Allah ya mubaya'a da shi. Ya yafe, ya yafe, magana ta ƙare. Amma ka ji wani abu na manzan Allah, sai ya ce musu, amma kana fikum rajulun rashidun, ba za a samu wani mutum mai kaifin hankali a cikin ku ba, hina ra'ani kafaftu yadi an mubaya'atihi, sanda ya gana jimƙe hannuna na ƙi mubaya'a da wannan mutumin, fayaqtuluhu, ya tashi ya kashe shi. Haka manzo Allah ya ce, yanzu ba za a samu wani mutum mai kaifin hankalinku ba a cikinku, da mana da kuka ga na ki bashi hannu an samu wani yayi dabara ya tashi ya kashe shi, da wallahi na ji daɗin haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan maganar, sai suka ce mashi, ya Rasulullah, Allah au mata ilaina bi ainik, ya ce da ka yi mana nuni mana da idan ka, da ka kyafta mana ido. Sai ce ma yanbaghi li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun. Sai manzo Allah ya ce ai ba zai taba yiwa ga annabi ba a ce yana da kyafta ido wanda zai yi wa mutum signal dan ya aiwatar da wani abu, ba na bai iya ba. Komai nasa kawai haka yake tare, zahirinsa da zahirinsa, babu coge ko wata zarmiya ko wani harambel ko wani abu wanda yake nuna alamar bashi-bashin mutumin ma, komai nasa fili yake. In za a kashe shi da an kashe shi da na ji daɗi, yanzu kan ba yi ba na yi mu baya da shi, magana ta ƙare. Shikenan, khalas, ta ƙare. Wannan abun fa yana daga cikin yafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin darussan da muka ɗauka a fatahu Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Abu Sufyan din da shine ya je Makka a Madina, kar ayi wannan akai duk kulle kulle, shine kan uwar gami. Na gaya mana a Badar shine ya taho da wannan ayarin, shi ya samo labarin cewa su manzon Allah sun fito, shi ya aiko labarin Makka, shi kuma bayan da aka yi Badar shi ya rinjayi jama'a aka tafi Uhudu, ya jagoranci jama'a aka je Uhudu. Abinda duk ya faru a Uhudu aka yi a Uhudu din, har zambo yake yi wa su manzon Allah a wannan lokacin fa. Yanzu gashi ya zo an musulunta kuma magana ta kare fa, shikenan. Yanzu manzon Allah ya ba da shela ne akan ma wanda ya shiga gidansa ma ya amintu. To bayan an tashi za a tafi, to a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Baffa Abbas, ka tsayar da shi a bakin hanya, ya a bari mu gama wucewa tukuna sannan ku taho, dan ya ga rundunar Allah. Wannan abun ko duk yanda zan yi magana akan Fatuhu Makka in ban faɗe shi ba, wato sai in ji kaman akwai wani gibi a zuciyata wanda ban faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a tsaya a gefen hanya, Abu Sufyan ya zo wucewa, a jama'a su zo wucewa, a tsaida Abu Sufyan a nan wajen. Aka rinka wucewa, jama'a jama'a, kabila kabila, malam wannan ya zo ya wuce, waɗannan su zo su wuce, in an ya ga dandazon waɗansu mutanen bai san su ba, amma kai da ka gansu ka san akwai waɗannan 'yan takife ne, waɗannan suwaye? Ya ce suwana ne. Ya ce cap ne wannan ina mu ina su, wai rikicin Salma kawai da Gifar da waɗannan, ai ina mu Muzaina, wai ɗan rigiman nan su ma sun bi ku ashe, sai ga su nan su ma. Ana nan wajen sai ga Ansara wannan sun taho, al'ansar, tawagan mutanen Madina, an taho tare da su, in gama ga tutar su ana tafiya malam cikin kasaita. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana can baya tukuna, tawagar sa bata zo ba. Wannan suwaye? Aka ce mutanen Madina ne, can inda ya koma ko sai ya ce cap, duk gaba ɗaya rikici jikinsa sai bari yake. Manzo Allah ya ce a tsayi da shi ya ga rundunar Allah.
Ya ga taro da dandazon masoya Allah da manzan Allah wanda suka sadaukar da ransu da dukiyarsu da lokacinsu da garinsu da duk wani abu mai tsada nasu saboda Allah da manzan Allah. Su ne yanzu suke wucewa. Aka zo ana ta tahowa ana wucewa zuwa can shiga Makka. Khalid bin Walid ya jagoranci wata jama'a, wata tawaga wanda ya bi, ina jin ta Kudai ne. A nan ne aka dan samu wasu za su dan yi mashi wannan, dan manzo Allah ya ce kar a taba kowa, amma dai Khalid kan shi wajensa wasu sun nemi su dan yi taurin kai, ya kashe mutum biyu. Ya ce to manzo Allah, mu dai sai dai a haƙuri, dan sun dan kawo mana dan tsaiko, gaskiya na kashe biyu cikin su. Sai Khalid an ce aka ce ai to ai dai a dai ya haƙuri, wallahi sun nemi su dan bata lokaci ne, shi ba ruwansa kawai. Khalid, kar ka manta, shine ya yi kwamandin fa a Uhudu, shine ya hau saman dutsen Uhudu lokacin da Jabalur Rumat, waɗanda manzan Allah ya ajiye a saman dutsen nan, suka gangaro. Jabalur Rumat, tsaunin da aka ajiye a baya, ya ce kar ku sauko, duk yanda kuka gani ku ci gaba da harbi kawai. Su ne defenders ɗin manzan Allah a wannan lokacin, amma suka gangaro suka taho. To kuma dama a ka'ida idan defendu suka yi sama, to in aka kawo counter attack kafin su juyo, to duk abin da zai iya faruwa zai faru. Haka yake a kawai. Shikenan sai suka ga haka, me zai faru? To Khalid bin Walid shine ya hau saman dutse, sai ya gano waɗannan maharban sun sauko, sai ya sauko ya ce to mu komo mu juyo. To shine juyo wanda aka yi a nan ne waɗanda duk aka kashe, aka kashe su Sayyidina Hamza, su Mus'ab bin Umair, su Sa'ad bin Rabi', haka manya manyan dakarun manzan Allah, wanda wani manzan Allah da ya gan shi sai da ya hawaye, da ya ga Hamza sai da hawaye suka zubo masa, an gigen kashi, an daddatsa jikinsa bala. Wacce ta datsa shi nan ma ta sa aka yi wannan abun, sai da ta zo nan wajen da aka je Fathu Makka. Manzo Allah ya zo ya tarar da an daddatsa Hamza, an farka cikinsa, an fitar da antarsa, an ciza, an gatsa, an furzar, an jefar. Ya ce wallahi sai na yi wa mutum 70 irin haka. Allah ya saukar da aya. Akwai ruwayan da ta ce shine dalilin ayar ta sauka: wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. In an taba ku, ku taba irin kalar tabawar ku, inda za ka yi haƙuri yafi ga masu haƙuri. Maza Allah ya ce na yi hakurin, magana ta kare. Sai ga Hindu bintu Utba, wacce ta ɗauki jingar Wahshi bin Harb, ita ba kanta ta zo za ta musulunta, kuma manzo Allah ya karɓe ta ta musulunta, matar Abu Sufyan din. Khalid bin Walid to shine a nan wajen ya riga ya musulunta shi ma, gashi tare da manzo Allah ya jawo tawaga mala, yana tafiya ana kadawa, ana harare harare, yana ciccijewa. Dan takife ne Khalid ba, la yanamu wala yatruku ahadan yanam, haka ake mar kirari, baya bacci, baya barin kowa ya bacci. Idan yayi kwamandin yaƙi, shi yake gadin mayaka da kansa. Ba magana da ya koma hema ya kwanta ba, a'a, shi zai tashi da daddare, kowa yana bacci, amma yana kewawa yana gadi. Asuba na yi zai kira sallah ya wuce kuma a ba da sallah, ya jagoranci sallah, ya bayar, ya ɗaura ɗamara, ya ce to siru ala barakatillah, ku tashi mu tafi kuma akan alba. Tun da sassafe yake fara yaki shi. In aka ce in Khalid ya koma ya maida takobinsa, to sallah za a yi. In aka idar da sallah kuma abin da zai fara yi kenan, da ya tashi yana tasbihi zai ja takobinsa kuma ya hau abun hawansa ya ce to siru ala barakatillah, mu tashi mu tafi. Idan kuma da daddare baya bacci, ya yi sallan nafila, ya yi tsayuwar dare, ya miƙe, ya kewaya, ya zagaya, ya kai can, ya kai can, ya kai can, haka yake kwana yana yi. Ya tada mutane a yi sallar asuba, ana idar da sallar asuba kuma zai hau yaƙi, zai hau doki kuma ya ja, kuma ya ce to bismillah mu fara a bisa albarkar Allah. Aikinsa kenan. To shine ya zo yanzu shi ma gashi tare da su manzan Allah. Sai aka gan shi Khalid ne. Waye wannan? Sai Khalid. Dan da ya hango ma daga farko ya ɗauka manzan Allah din ne, saboda yanda ya ga tawagar dandazan an haɗu malam, mayaka ne kawai kake ji cewa yake wannan ko shi ne. To ya ce ba shi ba ne. Waye wannan? Ya ce Khalid bin Walid ne. Ya ce gulam, haka yake suke ce masa wai gulam. Ce a'a yaro. Ya ce shi ne. Ce shi ma ya bi kenan. Ya ce a'a ai gashi nan tare da su. Ya ce ina mu ina rikicin waɗannan yaran. Ya ce tukunna dai ka tsaya ka saurara, yana nan tafe. To zuwa can sai ga tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tunkaro. Aka ce ba abun da kake gani sai dandazan mayaka sun lulluɓe fuskokinsu, idanuwansu kawai ake hangowa daga nesa.
Ƙwayoyin idanuwansu kawai zaka gano tsu haka, baƙaƙen kaya malam, an sa kaya da silke da kwalkwali, an yi naɗi malam, an tunkaro. Kawai ba abin da kake ji sai karar silke, cas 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 cas, haka ake tahowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin su, ga gefe ga muhajirai ga da ansara. Wannan Sayyidina Ali yana riƙe da tutar gidan annabta, tutar alu baitin nabi, yana riƙe da ita tana kadawa malam. Nan kuma ga gangame miyar tutar nan babba wacce take fara wucewa kafin manzo Allah ya taho. Sannan ya ce to Abbas, Abu Sufyan, ga manzan Allah din can, gashi nan. Ce ce shine ya ce kai, mulkin ɗan nan naku ya kasaita ya Abbas. Ya ce kai can ka Abu Sufyan, annabta ce. Wai haka ya Abu Sufyan, inna hannubuwa. Ya ce fa na'am idan. Ya ce to hakan din shikenan, hakan din ba ne mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya shiga ya fita. An shiga Makka a wannan lokacin ba da ihrami ba, saboda da kayan gida manzo Allah ya shiga. Amma ya shiga yana mai kaskantar da kai. Sayyidina Rasulullah an ce ya sunkuyar da kansa har sai da ya zama gemunsa yana taba kirjinsa, ya sunkuyar da kansa haka ya shiga, wai nuna kaskantar da kai ga Allah madaukin sarki. Makkan da aka kashe ashabul fili saboda ita, gashi yanzu Allah Ubangiji ya ce manzan Allah ya shiga garin in ta kama a yi. Ai ba da niyyar aiki ya je ba, da ya je da niyyar umra ko wani abu ne ai zai sa ihrami, bai sa harami ba. Haka ya shiga, duk abin da ta kama a yi a garin. Allah ya jefa tsoro a tsakanin zukatansu, suka rasa yadda za su yi malam. Yana kama hanya ya wuce ya tinkari ɗakin Ka'aba kai tsaye, ya je ya tarar da gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba, ya rinka sa abubuwa sanda yana zunguro su suna faffaduwa, yana ja alhaq wa zahaqa albatil, ja alhaq wa ma yubdi'u albatil wa ma yu'id. Yace gaskiya fa ta riga ta zo yanzu, duk wani gunki, gunki wajen 360 ne, kowace kabila tana da gunkinta. Duk wanda suka samu sabon kafintan da ya iya sassaka gunki, in aka sassako sai a kawo shi jikin ɗakin Ka'aba. Manzo Allah ya zo wajen ya ce ina mukullin ɗakin Ka'aba yake? Aka ce yana wajen Usman ibn Abi Talha. Ya ce a kira shi. A kira shi, ya ce kawo mukulli za mu shiga. Ya ce ba zan bayar ba. Ya ce ka ba mu mukulli, shiga za mu yi kawai, mu yi abin da za mu yi mu fito. Ya ce ba zan fa bayar ba fa. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana wajen, ya ce ya Rasulullah. Sai na ya ce a karɓi mukulli. Ya ce a karɓa. Sayyidina Ali ya kama shi, ya dirtse shi, ya danne shi, ya lalibe, ya cire mukullin. Aka je aka buɗe ɗakin Ka'aba, manzon Allah ya shiga ciki, ya yi sallah tsakanin ginshikan nan guda biyu, wanda yanzu idan mutum ya shiga ɗakin Ka'aba sun yi wa wajen alama. A daidai wannan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. Bayan an gama sannan ya umarci Bilal ya hau saman ɗakin, shi kuma ya danne wannan ɗinsa, kunnensa, ya kwarrutsa kiran sallah, abinda ba sa so su ji. Wani mutum ya ce kai, Allah ya ji kan babansa wane. Ya ce bai riski wannan abun kunya ba, da ya ji wannan abun kunya a ce yau yana nan da rai ya ji ana wannan kiran sallah. Haka shi kansa wanda ya wannan magana sai da ya musulunta. Wasu mutane suka zo wucewa suka ji ana kiran sallah, da aka kai ƙarshe suka kece da dariya. Manzo Allah ya ji suna dariya, ya ce zo nan kai wannan, zo. Ya zo, ya zo nan waje, ya ce masa zauna. Ya ce bari na koya ma yadda ake kiran sallah. Ya ce Allahu akbar, ya ce Allah, har aka kai ƙarshen kiran sallah. Da aka gama sai ce to kai za ka riƙa yin kiran sallah. Da aka tafi aka bar Makka, aka bar Attab ibn Usaid, shine gwamnan manzo Allah na wajen, wannan mutumin shi yake kiran sallah. Ba magana zance a dake shi ba ne, a'a. Manzo Allah ya shiga duk gumakan da ke ciki aka fi fitar da su. Sannan ya taho ya yi dawafi a daki. Wani kauli an ce dawafin ya fara yi sannan ya shiga. Bayan ya gama sannan sai ya ce a mayarwa wannan mutumin mukullinsa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce masa to Usman bin Abi Talha, ai ka gare dama ai ba bani kai ba. Sai ya ce to sai ka kwata. Ya ce ai dama ba ka sai ka kwata, an ki a baka ba za a bayar din ba, in ka isa ka kwata. Manzo Allah ya ce a'a Aliyu, ba shi kayansa. Mu ba Ka'abar ce ta dame mu ba, ubangijin ɗakin Ka'aba ne a zuciyar mu, a ranmu, hidimarsa muka zo yi, amma dai ba isa a sa mata wani abu ba. Ya ce au yanzu bayan ka ƙwace din, ya san kuma baffansa Abbas shi ma yana so a bashi ɗakin Ka'aba mukullin, amma ka mai domin ya ce to ai kuwa la yadda kai annabin Allah ne, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi kuma dalilin musulunta sa kenan. Haka fa manzo Allah ya ta yi fa.
Yana dawafi, akwai mutumin da ya ɓoye a Fudala ake ce masa, ya ɓoye abin wannan dinsa, takobi a ciki, ya sa wa takobin guba, ya yi poisoning takobin, ana kewayawa a ɗakin Ka'aba, ana kewayawa, ana kewayawa. Sai ya ji manzo Allah ce, Fudala ne? Yace me kake, mallazi tuhaddisu bihi nafsak, me kake zantar a zuciyanka? Aw mallazi tuhaddisuka bihi nafsuk, me zuciyarka take gaya maka? Sai ya ce zikiri nake yi. Yace a kai dai faɗi gaskiya. Yace abin da ke cikin zuciyar taka Allah ba zai bari ka yi ba. Ya waiwayo kalli na gefensa, ya ga kowa harka gabansa yake yi, bai damu ba. Manzo Allah ko waiwawa bai ba, haka yake gaya masa. Ba maganar an ga abin da yake zuciyarsa, abin da yake cikin zuciyar tasa ne manzo Allah yake gaya masa. Ya ce kai, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Aha, akwai su Safwan ibn Umayya wanda su kawai wannan ne, su kyauta aka yi musu suka musulunta. Akwai waɗanda aka zo kamar irin wannan, sai da Ummu Hani binti Abi Talib, ita ma akwai mutum biyu daga cikin ɓangaren surukanta suka je wajenta suka fake. Sayyidina Ali ɗaya daga cikin waɗannan hudun ne da aka ce an ya biyo gidan, ya zo zai kama shi, ta ce ba zai kashe shi ba. Ya ce a manzo Allah ya ba da dama a kashe shi. Ta tashi ta zo ta ce ya Rasulullah, na zo wajenka. Ya ce me kike tafe da shi ya Ummu Hani? Sai da ya mike tsaye ya ce wane da wane suka je wajena suka fake, ni na fakar da su, amma kuma ga Aliyu ya zo ya ce ka ce a kashe su in an gansu, don haka sai ya kashe su, ya addabe ni, ka san kuma ba zan iya da rigimarsa ba. Ya ce laqad ajarna man ajarta ya Ummu Hani, wanda duk kika fakar mun fakar da shi ya Ummu Hani. Su ma ba kashe su ba. Wannan kalli fa duk wannan abun fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun da aka yi duk a Fatu Maka aka yi ba. Kaga abu an tunzura shi, an tunzura shi, ya daɗe da cewa sai na ɗau fansa, amma kuma gashi ga ranar ɗaukan fansan manzo Allah ya yafe. Shine al'afu indal maqdira, ka yafe sanda kake da ikon ɗaukan fansa. Ikrima bin Abi Jahal, dan Abu Jahal ne, shine yake jagorantar Maisara, gefen hagun din yaƙin kafirai a Uhudu. Ya kama hanya ya gudu, shi ma ya samu labarin an ce manzo Allah ya zo, aka ce za a fakar da shi, ya taho. Kafin ya iso manzo Allah yake cewa ya atikum Ikrimatu bin Abi Jahlin musliman muhajiran la tasubbu abahu fa inna sabbal mayyiti yu'zi al-hayya wa la yablughu al-mayyit. Ikrima dan Abu Jahal zai zo muku yana musulmi mai hijira, daga yanzu kar a ƙara zagin babansa, kuma dan Abu Jahal ne. Zagin mamaci ba abin da yake yi sai dai ya cutar da dan uwansa mai rai, kuma ba zai kai ga mamacin ba. Tsinanne ai dan ka tsine mar dama a tsine yake, wanda ba tsinanne ba dan ka tsine mar ba zai tsinu ba. Aha. Kalmar ka ba za ta rage wanda ba ragagge ba, kamar yadda kambamawarka ba za ta ƙara ragagge ba, dan ragagge ne wannan kuma ya riga ya tumbatsa. To ka faɗi wata magana ta tankisi, ai kana ɓata lokacinka ne da energy ɗinka, ba zai ragu ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta yi musu. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka. Ka in muka biya Fatu Makka yau ba za mu yi darasin karatu nan ba, dan haka mun dai haƙura a nan wajen da ya Makka. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka a wannan rana, kamar yadda muka faɗa, ranar 20 ga watan Ramadan. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 8, wanda shine ya daidai ga 10 ga watan Januwari a miladiya tana da shekara 630 daidai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka tare da girmamawa da ɗaukakawa da darajtawa, kuma babu wanda bai yafe wa ba. Mutanen Makka da suka ga haka suka zo suka taru suka yi dandazo a gindin ɗakin Ka'aba. Yana fitowa ya tara su, ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Quraishawa, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tunanin yau zan yi muku ne? Suka ce khair, alkhairi, akhun karimun wa ibnu akhin karim, dan uwa mai girma. Wai yau haka ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji ba wai manzon Allah ake ce masa dan uwa karimi, dan dan uwa karimi. Aha, kaga an ga uwar bari malam. Manzon Allah yana kallon su, ya hanga, ya hanga, ya haga, ya ga waɗannan akwai waɗannan mutanen banzan da suka yi masa abubuwa na rashin kirki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to ba abin da zan gaya muku yau sai abin da ɗan uwana Yusuf ya gaya wa ɗan uwansa bayan ya samu nasara a kansu. Ya ce me ya ce musu? Ce musu yayi La tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Yau babu wata tashin tashina, babu wani tone-tone, ku tafi kawai, Allah ya gafarta muku. Haka Annabi Yusuf ya faɗa. Za mu zo maganar gaba. Ya ce ni ma yau ba komai, izhabu fa antum tulaqa, ku tashi ku tafi, kowa an sake shi. Nan wajen ba a ce su musulunta ba, kowa ya shiga gari kawai ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta. To haka fa Allah subhanahu wataala, dan haka wannan tarihi na shigar manzon Allah Makka tarihi ne wanda duniyar musulunci ba za ta taba mantawa da shi ba, domin daga nan ne kuma yanzu Makka ta zama gidan musulmi yanzu, don haka ba a buƙatar ƙaura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya. Babu hijira bayan an yi fathu Makka, dan haka yanzu kawai sai dai a yi jihadi kuma sai dai niyya mai kyau. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka. Har ma wasu suna ganin tunda ya shigo garin shikenan, dan ya ce wallahi Allah ya san garin Makka shine garin da na fi so a cikin garuruwa. Ya ce amma da ba dan mutanen garin sun fitar da ni ba da ba zan fita ba. Amma yanzu gashi manzo Allah ya gaya masu yayi wannan akai. Amma bayan an gama an je Hunaini, an samu ganimar Hunaini, an yi rabo, an babba wa mutane. Manzo Allah ya babba wa Qurayshawa da almu'allafatu qulubuhum, waɗanda aka babba su, al-ansar ba ba su komai ba. Manzo Allah ya riƙa ce, suka riƙa cewa wannan abu me zai faru? Aka zo aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, ga fa abin da yake faruwa. Sa'ad ibn Ubada ya zo ya ce mashi ya Rasulullah, mutanen Madina fa suna jin kamar duk kayi kyautar nan su baka ba su ba. Yace to kai kuma kana tare da wa? Yace ah, ina tare da mutane na, ni ma mutum ɗaya ne daga cikin su ai. Yace to tara mun su a waje kaza. Aka tara su, aka yi mitin, ya hana mutane su shiga. Amma akwai muhajiran da suka ce kai bari mu kutsa, kar mu bashi daga shi sai ansar kadai, ba mu san me zai faru ba. Aka shiga, suka shiga, suka ce to, ya ce to ya ku Ansarawa, ya ce shin ba na same ku kuna gaba da juna ba, Allah ya haɗa kanku da ni? Ban same ku kuna batattu ba, Allah ya shirya da ku da ni? Ban same ku kuna kaskantattu ba, Allah ya ɗaukaka ku da ni? Haka ne ko ba haka ba? Suka ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce to kuma ai kuna da abin da za ku faɗa gare ni. Suka ce a me za mu ce? Ce wallahi kuna da abin da za ku faɗa, in kun faɗa kuma za a gaskata ku. Ya ce to me za mu ce maka ya Rasulullah? Ce sai ku ce yo ba an koro ka ba muka karɓe ka, ba mun same ka baka da shi ba muka baka, ba mun same ka an ƙaryata ka ba muka gaskata ka ba, ba mun same ka an kafirce da kai ba muka yi imani da kai. Ce in kun faɗa haka ba ku daidai ba. Suka ce wane mu mu faɗa wa Allah da manzon Allah wannan? Ka ji sahabbai ko? Wane mu mu faɗa wa Allah da manzon Allah? Kuma gaskiyar ce manzon Allah ne ya ce su faɗa, amma suka ce a'a, wane su su faɗa? Ka ji yadda ake ladabi, manzon Allah ma ya ce su faɗa ɗin. Ka ji ba? Ina ce kuna fahimtar wannan magana. Manzon Allah ne ce ai inda kun so za ku ce kaza da kaza, duk abin da ya faɗa din za su iya faɗa. Amma suka ce wane mu mu gaya wa Allah da manzon Allah wannan maganar? Wanda suka san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to yanzu ina fata, ina so in tambaye ku, zai muku daidai mutane su tafi da awaki da raƙuma da ganimomi su koma da su gidajensu, ku kuma ku koma da manzan Allah gidajenku? Ya muku daidai haka? Suka ce wallahi mun yadda. Daga nan suka gane ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ashe zai koma Madina tare da su. To bayan an gama zaman Makka, aka fita Hunaini a cikin Shawwal, aka gama aka zo aka yi rabon ganimar Hunaini, manzan Allah ya koma Madina. To yanzu mu dawo Suratu Yusuf. Darasin da muke yi a cikin Suratu Yusuf alaihi salam, a ajiya idan ba a manta ba muna cikin talhis na Suratu Yusuf alaihi salam. Suratu Yusuf alaihi salam kamar yadda muka sani ta zo mana da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da ta zo mana da shi shine tana nuna cewa idan ana yi wa mutum hasada, komin yadda za a mar, ba za ta durkusa da shi daga samun abin da Allah Ubangiji ya kaddara zai samu ba. Shi yasa ma me Hausawa suna cewa hasada ga mene? Hasada ga mai rabo taki, taki ce. Taki irin wanda ake zubawa a gona fa. Wato kaga ƙara amfanin gona yake yi kenan. To saboda haka Sayyidina Yusuf alaihi salam a jiya ya yi wannan fasarar mafarki akan cewa za a yi shekaru na amfani. In an yi amfani ku yi noma na shekara 7, ku ɓoye abincinku ku bashi a zangarniyoyinsa kar a cashe. Bayan nan shekaru 7 masu tsanani za su zo, wannan abincin nasu sai sun cinye duk abin da kuka tanada har kun rasa yadda za ku yi. Sannan bayansa kuma Sai kuma wasu shekara amun, wata shekara ta zo, thumma yati min ba'di zalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Za a taimaki mutane, za a samu amfanin gona, za a samu 'ya'yan itace za su yi kyau, har za a ta yin irin juice da sauransu. Aka zo aka gaya wa sarki, sarki ce a kira mun wanda ya yi wannan fasarar mafarkin. Da ɗan aiken ya zo wajensa a kurkuku ya same shi, sai ce kafin na fito ina so a tambayi sarki ya labarin waɗannan matan nan da suka yayyanke hannuwansu a sakamakon ganina. Sarki ya sa aka bincike su, suka ce to mu dai ba mu san wani abu na mummuna ba a tare da Yusuf. Amma a nan wajen sai matar wannan Aziz ɗin, uwar ɗakinsa, sai ta ce to yanzu kan gaskiya ta bayyana, ko da na ce muku a shi ya neme ni, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana wa azabun alim. Ya ce to wannan magana da na gaya masa, lalle hakika ni ne na neme shi, ni ce na neme shi ga kaina, amma gaskiya yake faɗa da cewa da yayi ita ce ta neme ni ga kaina, ga kanta. Saboda haka ya fi ni gaskiya, yau gaskiya ta faru, don haka bai neme ni ba, ni na neme shi kuma bai yadda ba. Ya ce to ai abin da ya sa na faɗi haka don shi ubangidan nawa ya san cewa ban cuce shi kuma ban ha'ince shi ba a ɓoye. Kuma Allah baya shiryarwa da wanda suka zama kaidi na masu yaudara. Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Sai ce kuma amma wa ma ubarri'u nafsi, ba fa zan ce zan kuɓutar da kaina ba akan wannan abu, saboda ita rai zuciya mai umarni ce da a yi mummunan aiki sai wanda Allah ya ji kansa. Don haka ni ma ba ƙoƙari na ba ne yasa na iya tsallake wannan kaidin nata. To a nan ne sai sarki ya ce to ku zo mun da shi yanzu, ina so na keɓance shi ga kaina. Yayin da ya zo wajensa ya yi magana da shi, ya ce to yau kai a wajenmu mutum ne amintacce kuma tabbatacce, zama ya kama ka a nan garin. To sai ya ce to in har za ku sani a cikin tsarinku na masarauta, ga inda na fi ƙwarewa. Qala ij'alni ala khaza'inil ardi, ka banni akan taskar ƙasa. Wato sai aka naɗa shi a matsayin minista na mineral resources. Inni hafizun alim, dan na iya wannan kuma masani ne akan wannan. Daga nan ne ake cewa idan ka iya abu an tambaye ka, ka ce eh gaskiya na iya. Baya daga cikin wannan maganan nan da ake cewa man qala ana falaisa huwa, hadisi ba ingantacce ba ne. Eh, ba magana ba ne. Idan ka iya abu zaka faɗa ka ce Yusuf gashi ya faɗa ce inni hafizun alim. Aha, saboda haka haka ne. In ka iya abu za a tambaye ka ce eh na iya, haka ne. Wanda baka iya ba kuma ka ce baka iya ba, ka huta, ka hutar, shikenan magana ta kare. Kar kai dabara, kar kai tabarin zance. Abinda duk baka gane ba ce baka gane ba, sai me? Ah, yo kai da wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ai ko dan baka ce, dan ka ce baka iya ba, to me ne? Ai akwai bira ma ba haife ka da iyawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda Jibril ya zo ce masa ikra, me ya ce mar? Ma ana bi qari'in. Haka ya ce, a ni ba karatu nake ba fa. Sannan ya ce masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Haka. To Annabi Yusuf ya fito. Da ya fito, kamar yadda na gaya mana, da zai tafi yayi ban kwana da mutanen kurkuku, yayi wanka, yayi kwalliya, yayi ado, halittan nan tasa ta ƙara fita. Yayi ban kwana da su, ya musu addu'a, yayi musu wa'azi, sannan ya fito ya tunkari fadar sarki. Akwai riwayan da ta ce aka ce sarkin da ya gan shi sai da ya miƙe saboda kwarjini malam na Yusuf. Ya zo ya tsaya, ya ce sarki gani. Ya ce ai abin da nake tafe da kai na gane kai mai ilimi ne, yau kai amintacce ne kuma zama ya kama ka a nan garin. Ya ce to in za ku sani a matsayin administration ɗinku, to lalle ga abin da za ku bani. To bayan ya yi wannan maganar, to kuma menene zai biyo baya? Sai waɗancan 'yan uwan nasa da suke zaune a gari, mulki nan ya kankaba, Yusuf ba a iya yin komai sai da shi. Haka dama Allah ya magana ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wala nudi'u ajra al muhsinin wala ajru al akhirati khairun lil ladhina amanu wa kanu yattaqun. Haka muka tabbatar da Yusuf yayi tamakkuni a ban kasa, yana kaiwa da komowa duk inda yake so, yana fantamawa a duk inda yake so. Yace rahamar mu dama muna ba wanda muka ga dama, mun ba wa Yusuf kuma.
Ba ma banzatar da aikin wanda ya kyautata. Yusuf ya kyautata, don haka mun saka mar. Sai ga 'yan uwansa sun zo. Can gari ya yi zafi, Misra ba abinci, ana ta ɓoyan abinci, dole ƙauyuka na gefe-gefe su taho daga can ƙasar Sham. Sai suka gangaro suka taho garin. A'a, suna shigowa gari, yana ganin su sai gane su. Fa arafahum wa hum lahu munkirun. Bayan ya gama yi musu tajhiz, ya musu awu, sun zo za su yi awu sayan abinci. Aka ce duk wani wanda zai sai abinci a cikin wannan zaman da Yusuf ya yi fa, sai da ta kai ga duk wani abinci da yake yankin gundumar mulkin masarautar Masar, to yana ƙarƙashin kulawar Yusuf ne alaihi salam. Tattalin arzikinsu kuma dama na noma ne, duk yana hannunsa. Kaji Allah kai. Nan ake so a zo, amma matakin farko na zuwa wajen shine rijiya. Sai da aka jefa shi rijiya, aka riƙa yin ihu ana jifansa ko a yi da ce a kashe shi. Aka ɗauko shi aka ce bawa ne, aka riƙa yawo da shi gari gari, aka sayar da shi, ya koma gida yana baranta. A gidan wannan da yake barantar, matar gidan ta neme shi, ta tada mar hankali. A ƙarshe aka riƙa aka sa shi a gaban mata yana kaiwa da komowa saboda a ƙasƙantar da shi, a nuna shi ba wani abu ba ne. A ƙarshe aka sa shi a kurkuku, amma daga kurkuku Allah ya fito da shi, ya zo ya ba shi waziri mafi girma daga cikin waziran sarki, wanda tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya a wajensa yake, kuma baƙo ne, kuma ga daga inda ya fito. Wato da ya tashi sai da ya ce a tambaye su zaman kurkukun da na yi na meye, don a gane cewa an sa shi a kurkuku ne don a cutar da shi, ba haka kawai ba. Kuma mata ƙarƙashin ƙasa, ai Yusuf ɗin ne ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya, shi ce Allah ai ni kaza ne a kurkukun na fi so. Wato an kai ajiyarsa ne kurkuku. Bayan ya yi wannan, sai gashi wannan su kuma can gari ya yi zafi sun zo. Da aka gama sai ce musu kai ku tsaya, ku mutanen gari ina ne? Ai mutanen ƙasa kaza ne. Sai kun gaya mun fa daga ina kuke. Suka ce gari kaza suka zo da su. Ga su manyan mutane malam da haiba da kwarjini a tare da su. Ya ce ku 'ya'yan waye? Wani dattijo ne Yaƙub. Yaƙub, Yaƙub kuma Yaƙub 'ya'yansa nawa? Eh to yanzu dai mu 10 ne. Ce iyakacin ku kenan? Ce a'a, ai mun kai mu 12. Shi ɗayan ya mutu yana ƙarami, shi kuma ɗayan yana can wajen babansa, saboda baban yana son su biyun nan, baya so ya nisa da shi. Ya ce to bari ku ji in gaya muku, ku zo mun da ɗayan in gan shi. In ba ku zo da shi ba, ba zan ba ku awu ba. Fa in lam tatuni bi fala kayla lakum indi wala taqrabun. Sai da sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Za mu yi ƙoƙari ne, amma dai da kyar da kyar ne zai ba mu da shi. Sai ya ce wa yaransa in kun tashi ku maida musu kuɗinsu a cikin jakankunansu na burgaminsu. Duk buhun da aka bayar na nan a sa na kaza, in kun bayar ku sa kuɗin a ciki ku ba su, na ba su kyauta. In sun koma za su gane. Da Allah ya rifuna ha idan qalabu ila alim la'allahum yarji'un. Wataƙila sun dawo, ina so su dawo. In aka koma in suka ga wannan kuɗin, to ko ba komai baban ba zai bari a ci kuɗin ba, zai ce ku koma musu da kuɗin su, ya za a ba mu abinci a kyauta? In kyauta ne a gaya mana kyauta ne, amma wannan wataƙila yaran ne suka manta, shine dalilin dawowar. Amma da za su dawo, to dole sai dai mu haƙura, gobe in Allah ya dama dawo, mun dawo tare da su insha Allah. Yau dai ayoyin ba ja ba, dama dai cikin haka muke yi akai, amma dai kisa sai da Yusuf haka take. Muna fata insha Allah ta'ala gobe mu karkare ta, idan muka dira to kuma sai mu dawo kuma mu bi ta kuma bitafasil insha Allah ta'ala. Na'am.
Muna da tambaya. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A akan kuma muna da tambayoyi guda biyu a yau, amma kuma kamar muna da dunkule su zama guda ɗaya.
Na'am.
Ta farkon dai suke cewa bayan gaisuwa tare da fatan alkhairi, suke cewa akan Allah, Annabi Lut alaihi salam yana da wani suna banda Lut din? Shine tambaya ta farko. Sannan ta biyu, saboda neman albarkar sunan Annabi Lut, mutum zai iya sa ɗan shi suna Lut?
To
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.